Bonding Hausa Novels.
Bismillahir Rahmanir Rahim. Maza biyu, babi na 21. Na san wannan mutum ba zai taɓa saurarar ka ba, musamman da ya san daga inda kake, amma na san maganinsa. Za ni ƙauye, idan har bai faɗi inda Dina take ba, tabbas ya zama tilas ya ciro ƙodar da ke jikin matarsa, wanda ɗana ya basu, dan ba zai rayu da ƙoda ɗaya depressions ya kashe sa ba. Ga ƙaunar ‘yarsa ga damuwa. Mansur ya yi zumbur ya ce, "Daddy, idan da ban mutu ba yanzu ne zan mutu. Daddy, matuƙar ka je ƙauye ka faɗa wa mahaifin Dina haka, to tabbas za ka rasa ni. Idan ban mutu ba, za ku neme ni ku rasa. Don wannan cin zarafi ne. Banda cin zarafin da kuka yi musu a baya wanda hakan ya sa da ka je ya ƙi saurarar ka, shine yanzu za ka je da wannan magana. To dukkansu ba su san ƙodar jikina ita ce a jikin mahaifiyar Dina take rayuwa ba. Ba kuma yanzu nake so su sani ba. Idan za ka yi hakan ne don su mallaka min Dina, na haƙura da ita. Ba zan taɓa aure ba, zan rayu da soyayyarta har ƙarshen rayuwata." Yana gama maganar ya juya ya ɗauki rigarsa ya zura akan singlet ɗinsa. Yana gani jiri haka ya fice. Yana ganin jiri haka ya fice ya bar su a ɗakin. Momi ta ce, "Da ka sani baka yi wannan maganar ba, gashi ya fice daga ɗakin ma ko abincin bai wani ci sosai ba. Ka san halinsa." Daddy ya kaɗa kai kawai ya fice shi ma. Shiru Samir ya yi, Dina ce ta faɗo masa, take ya ji yana son ganinta, yana son kasancewa tare da ita. Ya san tana can yanzu ta yi fushi da shi, amma zai lallaɓi kayansa don ya san lagonta shi ma. Fita ya yi a falon ya samu Mansur ya yi tagumi zai yi magana, Mansur ya ɗaga masa hannu. "Ka bari kawai Samir, ka je, dare ya yi fa, ka ji? Za mu tattauna gobe yadda za mu nemo Dina." Muryarsa na rawa yake maganar tamkar zai yi kuka. Idanuwansa jajir tamkar garwashin wuta. Samir ya yi masa sallama sannan ya fice ya barsa zaune. Yana fita ya fiddo hoton Dina ya soma kallo cike da kewarta. Wani zugi da raɗaɗi yake ji a cikin zuciyarsa. "Momi, Kairatu ta riga da ta yi min taurin kai, babu yadda ban yi da ita ba, ashe yaudara ta ta yi akan in kai ta asibiti ba ta da lafiya, ta zubar da cikin nan." Momi dafa ƙirji ta yi ta miƙe ta zauna daga kwanciyar da take shingiɗa gefen Daddy yana cin abinci. Daddy ya ce, "What? Ta zubar da ciki? To yanzu ta yaya za a yi a samu human right su ƙwatar mata ‘yancinta wajen wanda ya mata cikin? Duk shirye-shiryen da nake ta yi kenan ɗazun Hajiya Ruma maganar da muka yi da ita kenan akan Hamida, ta sanar mata da zarar Kairatu ta haihu idan ita bata faɗi wanda ya yi mata ciki ba, to ita ta san shi, za ta yi mana jagora. Ɗan gida ne wai an san shi." Momi ta ce, "Au, an san shi? To ai yanzu ta lalata komai tun da ta zubar da cikin. Aiko bari ta dawo gidan nan. Ba zan iya ba, zaman cikin dama take yi, to dole ta koma gidansu kafin ta ƙara yo wani cikin. Dama dai dan hannunka baya ruɓewa ne ka yanke ka yar." Samir shiru yake yana jinjina maganar Daddy, kar dai Hamida ta san shi ne ya yi wa Kairatu ciki. Anya ba zai lallaɓi Kairatu ba da wani salon nasa kar ta tona masa asiri. Yana cikin wannan tunanin Kairatu ta yi sallama, fuskarta ta kumbura alamun ta sha kuka. Hakan ya sa Samir sauƙi ajiyar zuciya ya kuma tabbatar da cikin ya fita a jikinta. "Kairatu, wato zubar da ciki kika je kika yi? Cikin da aka ce kar ki zubar, ki bari a karɓar miki ‘yancinki ta hanyar miƙa wanda ya yi ga hukuma?" Kairat ta share hawayenta tana jin wani ɗaci yana fitowa daga cikin wuyanta zuwa harshenta ta ce, "Momi, ni ma ba a san raina ba ne, ai uban ɗan shi ne ya ɗauke ni ya kai ni aka cire." Gumi ne ya shiga karyowa Samir a goshinsa, ya miƙe cikin sauri ya ce, "Kamar Dina tana kirana." Bai jira mai Kairatu za ta ci gaba da faɗa ba ya yi gaba ya haye matakala a guje. Daddy ya ce, "Ka ga ja'irin yaro, bai jira an gama magana ba. Ya haye sama, so nake yi in faɗa masa ya ce Dina ta shirya gobe za a kai ta makaranta. Ina ga ai ba ta fi shekara 16 ba ko? Ƙila ta fara bokon ta bari a ƙauye. Na yi magana za a zo a ɗauke ta har gida, primary 6 za a saka ta. Yadda za ta yi joining masu fita, sannan za a sami mai yi mata extra lesson a gida. Yadda ko da ta je secondary ina ga jumping za a yi mata, idan kuma ta yi primary shikenan." Momi ta bi Kairatu da kallon mamaki ta ce, "Au, kenan Samir ɗin ajiye ki yayi kika bi saurayinki ko? Na ji kin ce wanda ya miki cikin shine ya kai ki aka cire.
Shiru Kairat ta yi tana shashshekar kuka mai ban tausayi, tsananin takaici ya sa ta miƙe a guje ta nufi ɗaki tana wani irin kuka mai tsima zuciya. Samir ya cika maci amana. Mansur wanka ya fito jikinsa babu ƙwari, ya kalli agogo ƙarfe 10:30 na dare. Ya zauna gefen gadonsa, tunanin Dina ya hana sa sukuni. Ya kamata ya kira mutumin da ya tura masa hoton Dina ya masa babban enlargement nata ya sa a ɗakinsa. To kuma yanzu dare ya yi sosai. Ya dafa kansa da ke masa ciwo sosai, ƙirjinsa sai wani irin bugawa yake yi. Me zai yi a daren nan da zai sa ya samu bacci ba tare da tunanin Dina ba? Ya sauke ajiyar zuciya a fili ya ce, "Club." Ya furta, ba shi da ƙarfi a jikinsa, amma haka nan zai fita ya je ya samu Siti ɗan Maliki ya sha ko kwalba uku ce. Ya miƙe yana dafa bango ya ƙarasa wajen wardrobe ya buɗe wandonsa. Ya buɗe wandonsa tirikwata baƙi ya ciro ya sa, ya fito da wata farar rigar 'yan ƙwallo na Manchester United ya zura. Jiri sosai yake gani, amma dole ne zai nema wa kansa mafita. Haka yana dafa bango ya fito babu ƙarfi jikinsa. Dadi ne ya ji motsi ta wajen fakin ɗin motoci, da sauri ya miƙe. Momi cikin baccin da ya fara ɗaukar ta ce, "Menene? Me ya faru?" Ƙarar buɗe gate suka ji, da sauri Dadi ya ɗan ɗaga labulen ɗakinsa. Kafin ya yi wani yunƙuri Mansur ya ja mota a guje ya fice daga gidan. Rige-rigen sakowa suke yi daga gado. Mansur ne ya fita. Ina za shi a wannan daren? Mutumin da ba shi da lafiya shine yanzu ya fita da mota. Momi ta fasa kuka ta ce, "Na shiga uku. Wannan wace irin masifa ce? Haba Dadi, ka kasa yin komai a kai." Samir na rungume da Dina suna kwance a doguwar kujera a falonsu. Yana lamshe ido yayin da idon ta ke kan TV, amma ga baki ɗaya hankalinta baya tare da ita. Wayarsa ce ta soma ruri, Samir ya zabura. Dina ta ce, "Ya dai, yayi Samir, me ya faru? Kamar a tsorace kake." Samir ya duba, Mansur ne. Ƙara rungumar Dina Samir ya yi kafin ya ɗauki wayar ya ce, "Ya nema?" Gaban Dina ne ya faɗi, ta rasa dalilin da ya sa da an kira sunan Mansur sai ta ji faɗuwar gaba. "Gani na kasa bacci, tunanin matar wani ya hana ni sukuni Samir. Ba zan taɓa iya rantsawa ba. Hakan ya sa na fito daga gida." Gyara zama Samir ya ce, "What? Ina za ka je a wannan daren? Kana da hankali kuwa? Me za ka je yi?" "Mashaya za ni. Club zan je Samir, za ni cikin City ɗan Maliki ne, idan na dawo idan na yi dare zan kwana wajenka, da safe sai ka maida ni gida. Amma ba zan taɓa iya sukuni ba, hatta Momi yanzu da kamannin Dina nake ganinta. Samir ya saci kallon Dina da ke runguma a jikinsa yana shafa kanta yana jin wani irin yanayi cikin damuwa Samir ya ce, "Mashaya fa ka ce." Da sauri Dina ta kalle sa. Ya tabbata dama Mansur ƙarya ya yi mata kenan, ya bar shaye-shaye, ya yi hakan ne don ya yaudare ta. Wani abu ta ji ya ɗarsa a zuciyarta. Wata irin tsanar Mansur ta ji sabuwa fil. Tabbas magana da Mansur ya faɗa mata gaskiya ne, gashi ta ji da kunnenta. Mansur za shi mashaya? Mansur ya cuce ta, ya yaudare ta. Allah ya haɗa sa da bala'i kwatankwacin wanda ya saka ta ta faɗa. Jikin Samir ta saki wani irin kukan takaici. Ya rungume ta sosai, yana shinshina jikinta. "Menene baby na? Na san kin ji abin da man ya faɗa ko? Ki haƙuri da yaudarar ki da yayi." Yana magana yana hura mata iska a kunne. Ta ɗayan ɓangaren zuciyarsa na addu'ar kada Mansur ya zo gidansu kwana. Zubewa Kairatu ta yi a kan gado ta saki wani kuka mai ciwo. Ga mararta da take karta mata wata irin azaba ce take ratsa ta tun daga ƙwaƙwalwar kanta har tafin ƙafarta. Ta rufe idonta, wani irin baƙin ciki ne ya lulluɓe ta. Lokaci ɗaya ta ji wata tsanar Samir ta haɗarsa a cikin zuciyarta. Cikin ƙanƙanin lokaci duk ƙaunar da take yi masa ta juye ta koma ƙiyayya. Zuciyarta zogi take yi mata. Ta yi wani juyi ta dafa mararta. Wani raɗaɗi take ji sosai, Samir ya shammace ta. Ya yi mata ciki, ya yi aure ya bar ta a karo na biyu, ya yi nasarar cire cikin da ya yi mata ta hanyar yaudararta da ya yi. Ta share hawayenta kamar wacce aka tsikara, ta miƙe ta zauna a kan gado. Ta dafa kanta tamkar ta fasa ihu take ji. Kiran Umma ne ya shigo wayarta, ta juya da sauri, ganin mahaifiyarta ce ke kiranta ya sa ta yi saurin waftar wayar ta danna receive. Umma ta ce, "Kairatu, abin da Sirai ta faɗa min gaskiya ne?" Kuka sosai Kairatu ke yi tana jinjina kai kamar tana ganinta. "Umma, gaskiya ne, Samir ya cuce ni, ya ci amanata, Umma, ya cire cikin, ba ni da wani sauran makamin da zan ɗauki fansar cin amanar da ya yi min. Umma ta yi wata ashar sannan ta ce, in dai ina numfashi ba dan taɓa bari ya ji daɗin aurensa da wannan tsinanniyar baƙauyar yarinyar ba Kairatu. Yadda kika yi kuka shi ma sai ya zubar da hawayensa kamar yadda ya sa ki kika yi. Ke Kairatu, ko baki yi wa Samir komai ba, amanar ki da ya ci ba zai taɓa ganin da kyau ba. Ta shekar kuka sosai Kairatu ke yi, ta kasa magana, wani irin zoge zuciyarta ke yi mata. Ta yi mata wani irin nauyi. Umma ta ce, maganin da na ce ki matsa shi a gabanki ya amfani da ke, kin yi nasara? Ta jinjina kai, eh Umma, na sa kamar yadda kika ce. Yar dariya Umma ta ce, da kyau. Wannan kaɗai ya ishe sa kafin saura ya biyo baya. Kuka Kairatu take yi, tsananin takaici take ji, ko magana ba ta sanyi. Kafin Umma ta ce wani abu ta kashe wayarta. Ta cillar da ita kan gado, ta kifa cikinta tana rusa kuka. Da zarar ta tuno da Samir yana sama tare da Dina sai ta ji wani baƙin ciki. Idanuwan Samir sun rufe, wata irin sha'awar Dina ce take fuskarsa lokacin da ya ɗora bakinsa a kan nipples ɗinta yana sucking yana murza ɗayan. Ita kuwa wani irin raɗaɗi take ji a zuciyarta, hawaye ke gudu a fuskarta wanda ta kasa controlling kanta. Tunda ta ji muryar Mansur a wayar Samir, komai ya ƙwance mata. Da bakin Yayi Man yake cewa zai je ya yi shaye-shaye, wani takaici ne ya lulluɓe ta, ta rintsa idonta. Tana jin yadda Samir ke sarrafa ta, hawaye. Hayewa kanta yana ƙoƙarin shigarta, ji yayi bananarsa ta hayewa ya kanta yana ƙoƙarin shigarta, ji yayi gaba ɗaya ba zai iya ba. Ya zabura yana ta dube-dube, ya rufe, ya ƙara hayewa kanta a karo na biyu. Ya ji gaba ɗaya jikinsa babu daɗi. Jikinsa ne ya kama rawa, ya dafa kansa, babu inda gumi baya karyo masa. Ya koma gefe, ga wata matsananciyar sha'awarta da yake ƙara ruruwa a jikinta. Ya juya ya kalli yadda take a kwance. Guntun tsaki ya ji kansa na sara masa, jin shiru ya sa ta miƙe jiki a sanye ta ce, "Ka yi haƙuri Yaya Samir, kaji." Ya kalle ta da jajayen idanuwansa, ya kai hannunsa ya riƙo ta, ta faɗa a ƙirjinsa, ya rungume ta, muryarsa a sarƙe ce, "Me yasa kike bani haƙuri Dina? Me ya faru? Ke ma kina so ko?" Cije leɓenta ta yi, tausayinsa ya kama ta, ta ji ba ta kyauta masa ba. Me yasa zuciyarta za ta kasa cire son wanda ya bar ta ya yaudare ta? Me yasa jin muryar Mansur ke neman haukatar da ita? Ta shafa sajen fuskarsa ta ce, Muryarsa ce ta famo min tsohon ciwon da ke ƙasan zuciyata. Ka yi haƙuri, ina tare da kai, amma zuciyata ta tafi wani wuri na daban inda ba a buƙatar ta. Ka yi haƙuri da ni akan yadda na kasa mancewa da amininka na karɓe ka a matsayin mijina. Ƙaddarata. Wani kishi ne ya taso wa Samir ya sa ya ɗan ture ta gefe ɗaya yana mata wani kallo ya ce, "Oh, duk ƙoƙarin da nake yi wajen ganin na faranta miki, ashe ke zuciyarki tana tare da Mansur? Ashe ƙarya kike yi da kika ce kin fara sona?" Muryarsa na rawa yake magana, wani raɗaɗi yake ji a cikin zuciyarsa, ga wutar sha'awarta da ke ruruwa cikin jikinsa. Shiru ta yi, hawaye na bin idanuwanta babu ne idanuwanta. Abu ne mai kamar wuya ta mance da tarihin soyayyarta da Yaya Man ta ɗan ƙanƙanin lokaci, wanda ya bar mata abubuwa da yawa wanda ta kasa mancewa, duk da yanzu shi yana can ƙila yana bacci a mashaya. Ko shi ya sa duk yadda na so na biya buƙatata na gagara. Ƙila saboda ba kya jin sha'awata, ba ki buƙatata ya sa hakan ko? To zan sake ki, idan ya so sai ki je ki auri Mansur ɗin. Yana gama faɗin haka ya zabura ya miƙe, ya zura jallabiyarsa cikin sauri. Ya riƙo sa ya fizge rigarsa ya buɗe ƙofar ya fice. Rushewa ta yi da kuka kwance a ƙasan kafet. Na shiga uku, me ke damuna? Me yake shirin faruwa da ni? Ka dawo gare ni Samir, kaji? Ba zan ƙara ba wallahi, zan so ka, ina son ka, kaji? Cikin wani irin yanayi take maganar mai ban tausayi da sosa zuciya. Falo ya zauna ya dafa kansa, ransa a ɓace yake. Yana jiyo sautin kukanta wanda hakan ke ƙara taɓa masa zuciya. Kuka take yi a kan Mansur amininsa? Me yasa?
Me ya bayi da shi wanda Dina za ta tsaya tana kuka a kan Mansur don ta rasa shi, don ta ji muryarsa? Ya fi Mansur buƙatar ta, asali shi ne ya fara santa suke abota, ba Mansur ba. Tsaki ya ja, ransa ya ƙara ɓaci, wani irin tuƙuƙi yake ji a cikin zuciyarsa. Babban abin da ya tsaya masa a rai shine yadda ya kasa kwanciya da Dina. Me yasa yake jin irin haka da ya zo gurinta? Ya cije leɓensa yana ji tamkar ya shiga ciki ya rungume ta ya lallashe ta. Wutar soyayyarta na ƙara ruruwa a cikin zuciyarsa. Mansur zaune a gaban tebul, gefensa Ti ɗan Maliki ce da wasu mata waɗanda kowacce hannunta riƙe yake da tabar wiwi tana busawa. Riƙe botul ɗin kwalbar giya ya tun da yake bai taɓa shan giya ba, sai dai ya sha sauran abubuwa. Tima ta raɗa masa a kunne, "Man, ka sha wannan mana. Da kai ta dace, mai tsada ce, babu wanda zai san giya ce ka sha, domin daga Skyros na zo da ita." Ƙura mata ido ya, fuskar ta ce ta sauya ta koma masa Dina, hakan ya sa ko ƙifta ido baya yi, ya tsare ta da manyan idanuwansa da ke ɗaukar hankalin mata. Waɗannan idanuwan na Mansur suke susuta 'yan matan da ke hauka a kansa. Ɗaya daga cikin 'yan matan ce ta raɗa mata a kunne, "Kin ga yadda yake kallon ki kuwa? Tima, man fa ya fara son ki. Kina kallon irin yadda ya susuce?" Taifar da ido cikin ƙasa da murya ta ce, "Ke dai bari, abin kamar a mafarki. Ina komawa gida zan shaida wa Abba na mun shirya da Mansur Sule. Yadda na tabbatar da gudu dad ɗinsa zai amince tun da aminin mahaifina ne. Na ji an ce kansa kamar ya taɓa kan wannan 'yar ƙauyen. To aka sake aure shi? Bayan zuciyarsa na wajen Dina take kowa." Tima ta juya ta ɗan kalle sa ta wani banƙaro ƙirjinta tana ƙoƙarin taɓa sa. Da sauri ya dawo daga tunanin da yake yi ya ce, "Ina Dina?" Ta ɗan yatsa na fuska ta ce, "Wace Dinar? Bayan ni da kai ne da Sulubiya a wannan tebul ɗin, babu wata Dina a wannan man. Kai ka kasa cire ta a cikin zuciyarka. Dubi yadda ka fita hayyacinka man." Ya mata wani kallo wanda ya sa ta ja bakinta ta yi shiru gudun kada ya birkice mata. Ta samu kansa, babban burinta bai wuce sha giyar hannunsa ya fita hayyacinsa ta ɗauke sa ta je hotel su huta ba. Ta tabbatar da zarar ta keɓe da shi, ta sanarwa da mahaifinta ya yi mata fyaɗe a kulob, dole ma ya aure ta, ya mance da wata 'yar ƙauye kucaka. Tsirawa kwalbar hannunsa ido ya rufe idonsa, a haka ya buɗe ta yana girgiza kai, dukkansu ido suka zuba masa cike da zumuɗi. Girgiza kai kawai yake, wasu hawaye masu ɗumi suka fara bin fuskarsa. Tima ɗan Maliki ta ciro ƙaramin pink ɗin towel, sai ƙamshin turare yake yi, designer, daga jakarta ta soma share masa hawaye. Ya buge hannunta ya buɗe idanuwansa da suka rine suka yi jajir ya zira mata. Fuskarta ta koma masa ta Dina, ya buɗe baki cike da takaici ya ce, "Dina, kin ga abin da kika ja min ko? Rashin ki ya sa ba zan iya zama haka ba tare da na sha wani abu ba. Me yasa kika biyo ni nan bayan ke ce silar zuwa na wajen nan?" Yana maganar yana kallon Tima ɗan Maliki wadda ta taɓa baki ta kau da kai. Ya nemi Dina da yake gani ya rasa. A zafafe ya kafa kwalbar a bakinsa ya fara sha, jikinsa na rawa, gumi na karyo masa ta ko'ina. Tafi suka soma yi masa, wanda hakan ya sa ya janyo hankalin gayin da ke cikin kulob ɗin. Mamaki ne ya kashe da yawa daga cikin ganin Mansur a kulob, wanda rabon da su ganinsa sun manta. Sai da ya kusa shanyewa sannan ya zabura yana riƙe da ita. Ya ƙwalla wata irin ƙara yana kiran Dina, ya fashe da kuka, ya jifa da kwalban ta faɗi ƙasa ta tarwatse. Ya koma ya zauna jagwab a kan kujera yana mai da numfashi. Tima ta ɓalla hancin wani syrup ta miƙa masa, hannunsa na rawa ya karɓa. Idanuwansa jajir, gashin kansa ya hargitse, sun miƙe sun tsaitsaya. Ya kafa a bakinsa ya shanye, ya jifa da kwalbar, ya fizgi karar sigari na wiwi da ke hannun Lubiya ya soma sha, idanuwansa a rufe. Cikin takaici ya ce, "Dina, burinki ya cika, kin yi aure kin bar ni na koma shaye-shaye." A raunane maganar, muryansa na rawa, idanuwansa na ganin duhu. Momi na zaune a kujera ta rafka tagumi, Daddy tsaye na sintiri a cikin falon. Tun bayan fitar Mansur ya kira securities da ke aikin dare ya shaida musu fitarsa. Alhaji.
Duba ka gani, ƙarfe 4 na asuba har yanzu babu alamar Mansur. Ni dai tsoro na ba ƙauyen su Dina ya tafi neman ta da daddaren nan ba. Kada ya haɗu da ɓarayi ko ɓata gari su illata sa. Sannan ka san ba wani lafiya gare sa isasshiya ba. Kai wani abu. Dadi ya kalli agogo sannan ya dube ta. Hajiya, ba ni da wani abin da zan yi akan Mansur daddaren nan. Tun da ya riga da ya fita, na dai kira securities a gabansa kuma na san za a nemo sa. Momi ta girgiza kai ta ce, wannan wace irin jarabawa ce, wace irin masifa ce wannan ta same mu? Soyayya yarinyar da ba a san waye ya aure ta ba balle ya sakar masa ya aura. Ya susuta mana yaro cikin ƙanƙanin lokaci. Alhaji, mun nemi farin ciki mun rasa a gidan nan. Ni dai ka taimake ni kai wani abu. Me zan yi, Hajiya, bayan uban 'yar nan ya tabbatar mun ko 'yarsa ba ta da aure ba zai taɓa haɗa zuri'a da mu ba, don kawai mun yi masa laifi wanda ni ban ɗauke sa laifi a wurina ba. To Alhaji, ko za ka kira Samir ne ka ji ko yana tare da shi? Dadi ya nisa ya ce, haka ne, Allah ya sa yana can ɗin. Momi ta amsa da amin. Dadi ya fara neman namban Samir a wayarsa. Samir na kwance a doguwar kujera, wayarsa ta yi ƙara, hakan ne tabbatarwa da Dina yana cikin ɗakin bai fita ba. Wadda ke kwance lamo a ƙasan kafet, idanuwanta biyu ta kasa rantsawa. Ta yunƙura ta miƙe, sai lokacin ta kalli jikinta babu kaya. Ta sa hannu ta ɗauki rigar baccinta ta zura, ta ɗauki hijab ɗinta da ke kan side drawer ta zura. To masu sauraro, a nan za mu dakata, sai mun haɗu da ku a shiri na gaba.
Assalamu alaikum wa rahmatullahi ta'ala wa barakatu.
Ku yi subscribe sannan ku danna alamar ƙararrawa na.
Ina ‘yan uwana mata, Mirabi Herbs kayan mata. Muna da sirrika iri daban-daban. Akwai zuma gangariya ta ni'ima. Akwai tsimi na mallaka, wato tsimin lahaula. Akwai turarukan mallaka iri daban-daban. Akwai na matsi gam wanda yake matse mace ciki da waje. Ina ‘yan matan da ƙaddara ta faɗa musu kafin su yi aure. Hajiya, ki min magana kafin tarewa, in baki wani sirri na matsi wanda ake kwaɓa shi da ruwan kankana. Za ki matsi da shi da safe ki wuni da shi. Gobe ma haka ki sake yin matsi da shi. Ki je gidan aure, ki har jinin daren farkon nan ma sai kin yi. ‘Yar uwa, za ki sha mamaki. Ina wanda ta ce ta yi na matsin, ta yi na matsin har ta gaji. Uwar gida, ki gwada wannan, za ki bani labari. Wannan shi muke kira da sabon budurci. Akwai wanda za a ɓantara a matsa shi. Akwai kuma na kwaɓawa da ruwan kankana a yi matsi da shi. Uwar gida, idan kina neman kankaro mutuncinki da darajarki a idanun maigidanki, to ki gyara gabanki domin shi ne martabarki. Amma a ce ko da yaushe idan mijinki ya zo kusantarki sai ya wuce zurf kamar ya shiga ƙofar wambai, wannan ba mutunci ba ne. Sau tari za ki ga wasu mazan suna juyawa matansu baya ba tare da sun musu wani laifin komai ba. Amma idan aka ce a ko da yaushe mijinki yana jinki a sabuwa kana kuma yana samun gamsuwa da ke 100%, to a nan za ki ga tattali gami da kulawa ta musamman. Sannan shi dai wannan matsin mai suna sabon budurci ba a samunsa a kasuwa, a wajena kaɗai ake iya samunsa. Sannan kuma muna iya aika magungunanmu ko'ina a faɗin duniya. Ga mutanenmu na Saudiya, Amerika, France, Germany da sauran ƙasashen waje da ke faɗin duniya. Duk kuna iya samun wannan maganin a hannuna. Don haka ga masu buƙata za su iya tuntuɓa ta ta namban wayata 081 42 80 0199, wato 081 42 80 0199.